Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Mais surtout na CNSP et puis na président du Conseil national de la sauvegarde de la patrie, Abdourahamane Tiani. Mun saurara président dai da CNSP duka, mun ga mutane ne sun tashi sai saboda su ba mu incinmu. Mun gan c'est des panafricanistes convaincus. Wannan ta birge bakonmu Nathalie. Insha Allah ta ce ko ina da ta tahi tana yi kamar elle sera ambassadrice na wannan kokowa da muke ciki yanzu cikin Nijar.
A wannan rana ta Laraba ne ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya jagoranci karɓar motoci na ɗaukar marasa lahiya cewa da ambulance, wannan kuma domin rarraba su a cikin gundumomi na wannan ƙasa ta ta Nijar domin taimaka ma al'umma da ke fuskantar matsaloli iri daban-daban, musamman ma idan suke fama da rashin lahiya. Akan haka ne abokin aikin mu Alhaji Abakar Bizo ya mana ƙarin bayani kan wato wuraren da za a rarraba wa'annan motocin.
Waɗannan motocin ɗaukan marasa lafiya da ake kira ambulance a turance guda 31 ne majalisar ta sayo.
Ɗan uwa, kada ka manta Ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya a Niger, likitan sojoji Kanal Manjo Garba Hakimi, shine ya jagoranci bikin karɓan waɗannan motoci tare da rarraba su a cikin jihohi daban-daban, inda jihar Agadez ta samu ambulance guda uku waɗanda za a kai a asibitin garin Agadez guda ɗaya, gidan likita na Bilma guda ɗaya, gidan likita na Arlit shi ma guda ɗaya.
Mun gode.
Jihar Diffa za a kan guda huɗu, ɗaya a asibitin garin Difa, ɗaya a gidan likitan uwa da ɗanta na garin Difa, ɗaya kuma a gidan likitan Ungurti, ɗaya a Gingimi. A jihar Dosso za a kan ambulance guda biyar, ɗaya a gidan likitan jiha na Doso, ɗaya kuma a gidan likita na Tsibiri, ɗaya a Dogon Dutse, ɗaya a Gaya, ɗaya a Junju. A jihar Maradi guda uku ne za a turawa, ɗaya a gidan likitar jiha na Maradi, ɗaya a gidan likitan uwa da ɗanta na garin Maradi, sannan ɗaya a gidan likita na Mayayi. A jihar Tawa za a rarraba motoci guda huɗu ne, ɗaya a gidan likitan jiha na Tawa, ɗaya a gidan likita na Abalak, ɗaya a Cintabaraden, sannan ɗaya a Keta. A jihar Tilaberi guda uku ne za a rabawa, ɗaya a gidan likitan jihar Tilaberi, ɗaya a gidan likitan Gwatai, ɗaya kuma a Bani Bangu. A jihar Damagaram guda huɗu ne za a kai a rarraba, ɗaya a gidan likitan Belbeji, ɗaya a Damagaram ta Kaya, ɗaya a Dungas, ɗaya kuma a gidan likitan Zandar gari. A nan babban birnin Yamai guda biyar ne za a rabawa, ɗaya a gidan likitan jiha na nan birnin Yamai da ake kira Hopital Poudrière, ɗaya a gidan likitan kula da cutar daji ta kansar. Sannan za a raba ma gunduma ta ɗaya da gunduma ta uku da gunduma ta biyar kowannensu ambulansu guda guda, kamar yadda ministan ya yi bayani a cikin jawabin nasa yayin karɓan kiluluwan waɗannan motoci da gwamnatin ta sayo aljihunta saboda kula da ƙoshin lahiyar al'umman ƙasar nan a tsanaki.
Idan mun je a jihar Dosso, daga nashi waje ministan sadarwa da post da kuma abin da ya shahi wato arzikin wayoyin sadarwa, Sidi Muhammad Ralu, ya gudanar da wayansu ziyarce-ziyarce a wato ma'aikatu daban-daban, musamman ma wanda ke ƙarƙashin ofishin ministan sa, musamman ma na jihar Dosso. Wannan kuma albarkacin wata ziyarar rangadi da ya kai a wannan jihar ta Doso. Abokan aiki mu musamman ma Sale Isa da kuma Harisu Garba na daga cikin wanda suka tarbi ministan sadarwa. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da suka aiko mana daga birnin Dosso.
Tare da rakiyar magabata na jihar Dosso da kuma jami'an tsaro, ministan sadarwa Sidi Raliu ya yi ziyarce-ziyarce a ma'aikatu da ke ƙarƙashin lemar ministan tasa. A ƙarshen ziyarar ya yi bayani bisa kan abin da ya gani. Ga abin da yake cewa.
Abin da kawo ni Doso, buɗe congrès na ma'aikata na poste da na telecommunication a jihar Dosso. Donc da muka buɗe wannan, bayan muka buɗe wannan congrès, mun ce duka service ko ma'aikata da suke ƙarƙashin département da nake gaba, ce in ba abin da ya suke aiki, ya suke rayuwa. A jimilce na gane da alhamdulillah ba su da matsaloli da yawa. Na gane da RTN, radio television, tana da problem ta mota, kuma na gane da wasu operateur suna sun kai kamar Kashi 83% na couverture na wasu ba su kai ba, wasu 66 wasu ba su kai ba. Abun da mu guri mu sai duka su kai kamar 100%, su ma wuce 100% ko ina, paske tun da aikin gwamnati ne ya kamata ko ina post tana ko ina, ya kamata ko ina akwai internet, ya kamata ko ina akwai ana iya kira kuma a kiro mutane. Don shi ne burin mu duka. Ina tare da DG na Niger Post da na Niger Telecom, kuma na iska cikin Airtel da Moov da Zamani, duka agent su suna aiki.
Kafin nan ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliu sai da ya shugabanci buɗe wannan taro na wannan ƙungiya ta kwadago da ake ce ma Sinapostel, inda za su tattauna bisa kan abubuwan da suka shafi wannan ƙungiya tasu.
Kamar kowace sahiya ta Allah, dangance da dandazon da 'yan ƙasa na gabas da na yamma ke yi zuwa ga gidauniyar ta FSSP da majalisar keton ƙasa ta CNSP ta kafa, na ganin cewa dai kowane ɗan ƙasa ya ba da tashi gudunmuwa kan kiran da shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya yi na kowa ya ba da tashi gudunmuwa domin gudanar da ayyuka na gari a wannan ƙasa ta mutu Nijar. Kamar kowace sahiya ta Allah, a yau innan ma da wasu daga cikin 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa, kuma an karɓi wannan gudunmuwar ne ƙarƙashin jagorancin shugabar wannan gidauniya ta FSSP, Madam wato Bara Hajjarakiya Musa Jarmakwai. Ga ƙarin bayani ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka yi abin a zo a gani.
Da sunan komin ɗan Katsari, lalle wannan kira da aka yi na wannan gidauniya ta ƙasa da aka buɗa, mu ma mun garzayo mu zo mu kawo namu contribution. Komin ɗan Katsari kwansu da kwalkwatansu, garuruwa da hamo da waɗanda annan yamai sun tara kuɗi 6,356,500 saboda su kawo nasu gudunmawa bisa wannan kira da wannan gidauniya da aka buɗa ta ƙasa, paske gidauniya ta ceton kai da kai.
Da sunan al'umma kominikin Dogon Kirya da 'yan Dogon Kirya da ke zamne garuruwa daban-daban na cikin Nijar da ma ƙasashen waje, suka wakilto mu domin mu kawo goyon bayansu akan wannan gidauniya ta ceton ƙasa da aka girka. Da sunansu muka kawo gudunmuwa na kuɗi 6,315,000. Kuma a madadinsu muke godiya ga wannan komite da aka kafa na gidauniyar ceton ƙasa, kuma da madadinsu muke isar da godiyanmu ga kwamiti na ƙasa na ceton ƙasa kuma.
Da sunan Comité de soutien na Dogon Dutse, da sunan al'umma ta garin Dogon Dutse da ƙetare, muka zo mu kawo gudunmu ga wannan gidauniya da ake kira Fond de Solidarité. Mun ka kuɗi 4,578,000 da dala 135. Don ka kamar yana na ce harko ne muna ta ba.
Da sunana da sunan al'ummar karkarar Keshe da take cikin gundumar Dogon Dutse, muka zo saboda mu kawo namu gudunmawa cikin wannan tahiya da ake yi ta CNSP. Don duka al'ummar Keshe, duka karkarar Keshe, muna mu ƙasa fatan alheri, kuma muna neman Allah ya ƙara ɗaukaka jagororinmu da kenan suna ta kokowa dare da rana don su sa ƙasanmu ta ci gaba. Abinda muka kawo kuɗi miliyan 4 da jikka 3. Muna fatan Allah shi sa wannan tafiya ta ɗore cikin alheri.
A ci gaba da bukukuwan da 'yan ƙasa ke ci gaba da yi, musamman ma dangance da murnar cikon shekaru 65 da aka ayyana ƙasar Nijar a matsayin ƙasar jamhuriya. Akan haka ne musamman ma a jihar da Magaram, a gundumar Gure, 'yan ƙasar suka gudanar da wani gagarumin biki da kuma ya bayyana alfanun wato ita wannan rana da mahimmancinta.
Abokin aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma darakta RTN na jihar Damagaram, Kasu Mutari, ya halarci wannan bukukuwan, ga kuma ƙarin bayanin da aiko muna a cikin wannan rahoto.
Cikin tsanaki da kuma fahimtar juna ne al'ummar departaman Ingure nan cikin wato jihar Damagaram suka gudanar da shagulgulan zagayowar cikin shekaru 65 da ƙasar wato ta zama jamhuriya. Albarkacin haka, prefe na departaman Ingure, kwamandan wato Haruna Halidu, ya yi unhwani da wannan dama domin taɓo dogon tarihi na wannan jamhuriya tun daga zamanin Turawa 'yan mulkin mallaka har zawa wato wannan lokaci. Kwamandan Haruna Halidu ya yi unhwani da wannan dama domin isar ma al'umma gaisuwa da kuma fatan alheri na barka da sallah zuwa ga ɗaukacin al'ummar departaman Ingure da sunan magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa Général de Brigade da shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, Général de Brigade wato Tchiani Abdurrahman, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain. Bayan haka ya taɓo wato zantuttuka daban-daban kamar maganar kwanciyar hankali, maganar tsaron ƙasa, maganar zaman kafada da kafada da taimakekeniya, da maganar samun cikakken 'yanci na ƙasar nan tamu cikin tsanaki da jimrewa, sannan da irin goyon bayan da ya kamata kowa ya kawo domin ganin ƙasar nan tamu ta ci gaba ta kowane fanni. Kwamandan wato Halidu Adamu ya ƙara jaddada godiyar wato magabata ga al'ummar Gure waɗanda suka kasance tamkar tsintsiya domin kawo goyon baya ga magabatan ƙasar nan. Ya ce insha Allah gwalgwadon halin da gwamnati ke da shi, kamar yadda aka ɗauki niyya ta gari, al'umma insha Allah in dai aka jumre aka ci gaba da aiki tukuru, to babu shakka za mu iya hudda siya daga cikin wuta, kuma za mu cimma gaci game da wannan kokowa da muke ta neman ci gaban ƙasar nan tamu insha Allah. Mu sanar da ku a jiya kuma da marace al'ummar wato departament Ingure sun yi unhwani da wannan dama domin shirya wata babba alƙaryar wasan ƙwallon ƙafa ta magidanta, inda tubarkalla abin ya ƙayatar ƙwarai da gaske duk cikin shagugullan murnar wannan zagowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu ta zama jamhuriya. Sannan an gudanar da wannan alƙarya a filin wasan ƙwallon ƙafa na nan cikin wato commune urbain ta Gure.
Idan mun je a jihar Maradi, daga nasu waje ɗaliban da ke karatu a lise ɗan kasawa sun gudanar da wani zaman taron manema labarai. Wannan kuma domin nuna goyon basu zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP. Usaini na Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Maza da mata na lise takanika ɗan kasawa LTDK sun fito ne daga makarantarsu zuwa filin sada zumunci na jihar Maradi, inda suke tafe suna kiraye-kiraye na yabo ga hukumar CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani akan dagewarsu da jajircewarsu na sauraron koke-koke da shawarwarin jama'ar ƙasa, tare da ɗaukar ƙwararren matakan kai ƙasar Nijar tudun mun tsira, kurar sojojin Faransa da kuma haɗin kan IS, wato ƙasashen Burkina, Nijar da kuma Mali. Yayin da ke karanta sanarwar, Muhammadu Gayya da sunan ɗaliban ya yi yabo ga hukumar CNSP akan kyakkyawan nufin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Sun kuma kira da ƙara ƙarfafa tsaro, ilimi, kiwon lafiya da hulɗa da ƙasashe abokan arzikin Nijar don bunƙasa arzikinmu da samar ma matasa ayyukan yi.
Muna gaida shugaban ƙasa, shugaban wannan tahiya na kare ƙasanmu CNSP. Dukan muna kowa ya san abun da ya faru rana ta 26 ga wata Juillet 2023. Ƙasarmu tana cikin wani hali, ba mu tsammani za mu samu wanda zai zo ya kawo muna wannan taimako. Sai muka samu jarumi wanda aka yi malakani da Cani. Mu da muke nan matasa, haƙƙi ne akan kowa da ke nan mu kawo gudunmuwanmu, in ƙarhi ke gare mu, in magana ke gare mu, in kuɗi ke gare mu. Shine yau mu matasa na makarantar koya aikin hannu da ilimin fasaha muka ce to yau za mu huto mu kawo goyon bayanmu ba shakka.
Ɗaliban sun yabo ga jama'ar ƙasa da ke kawo cikakken goyon baya ga CNSP, musamman ma gudunmuwar kuɗi na asusun bunƙasa ƙasa.
A A jihar Diffa kuwa, wasu wato al'umma na wato garin Nayi Lawal sun gudanar da wani karatu na Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar. Abokin aikin mu na jihar Diffa, Abdulrahman Bukari, ya halarci karatu na Alkur'ani mai girman da aka shirya. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da ya aiko muna.
Ma'anar wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da aka tafiyar a ranar Litinin kinan da ta gabata a garin Nayi Lawan shine dai na ci gaba da kawo goyon baya zuwa ga magabatan CNSP, a safin farko General de Brigade Abdurrahman Tchiani, a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kan ƙasar mu. A gurin wannan zama dai na musamman mai fa'idar gaske, an samu ganin halartar magabata na fuskar departamentin Mai Nasarwa, a safin farko prefet departamentin Mai Nasarwa, Kwamandan Bubakar Hamma, wadda ta kumshi magabatan komin da kuma shugabannin ma'aikatan bariki na fuskar departamentin Mai Nasarwa. A nan dai prefe Bubakar Hamma ya yi amfani da wannan damar domin jaddada ma mazamna wannan gari game da zancen wannan zama na musamman zuwa ga wannan ƙasa tamu.
A sunan General Abdurrahman Tchiani, president na CNSP, chef de l'Etat, ina muku godiya, ina ƙara kai muku gaisuwa a sunan su duka, a sunana, kuma a sunan gouverneur na Difa. Kuma sarki shi ma ina kai mishi gaisuwa, paske na ga duka inda an ce akwai taro sai ya tashi a sai ya tashi ya tahi. Kuma des fois mu ma da kanmu sai ya kawo mu, mu zo mu gani jama'a, jama'a su gane mu. Don da wannan ne ina ƙara muku godiya kowa da kowa. Kuma muna tambaye ku ka ku gaji, a yi ta yi, ko gida ne, ko ina ne, ko cikin gona ne, duka inda mutane suke su ƙara sa addu'a don ƙasan ga.
Daga nashi gefe, shefa da kanton na Mai Nasarwa, mai martaba Abdu Kacallu Kacalla Gaso, ya yi amfani da wannan damar domin jaddada kira na musamman zuwa ga mazamna karkara domin ci gaba da tafiyar da irin wannan zama mai muhimmancin gaske zuwa ga wannan ƙasa tamu.
To yanzu kuma sai takaitattun labaranmu na duniya tare da Alhaji Abakar Bizo.
Ƙasar Guinea Conakry, inda a sakamakon fashewar tankunan ajiyar mai na ƙasar a ranar Lahadin nan da ta gabata, mutane kimanin 14 ne suka rasa rayukansu nan take. Zauke ranar jiya Talata, waɗanda suka rasu sun kai guda 18 a cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar. Gwamnatin ta ce cikin mutane 212 waɗanda suka ji rauni, guda 127 sun ji sauƙi kuma har an sallame su sun koma gida. A ƙasar Demokradiyyar Congo kuwa, a ranar yau ɗin nan Laraba 20 ga wannan wata na Disamba da muke ciki ne na shekara ta 2023, 'yan ƙasar waɗanda suka kai shekarun zaɓe su kimanin miliyan 43 ne suka yi cincirindo zuwa wurin rumfuran zaɓe kimanin 75,000 domin zaɓen wanda zai jagoranci ƙasar. Shugaban ƙasar mai ci a yanzu, cewa da Felix Tshisekedi, zai fafatawa ne da 'yan takara kusan kimanin 18, wanda aka fi shekara daga cikinsu shine Moise Katumbi. Jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniya ya kasance a ranar yau ɗin nan Laraba a ƙasar Misira domin wani zaman taro na neman sulhuntawa tsakaninsu da Isra'ila domin tsakaita wuta a yankin jerin Gaza. Daga cikin abubuwan da za a tattaunawa kuma akwai maganar musanyar 'yan kaso na tsakanin Isra'ila da kuma Falasɗinu waɗanda aka kama a sakamakon wannan yaƙi da ya ɓarke a tsakaninsu. In ji wata majiya da ke cikin gungun na yankin Hamas. A ranar yau ɗin nan Laraba, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗau ƙudurin daƙile wannan yaƙi na tsakanin Isra'ila da Falastinu.
To madala, masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirin.